Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mijinta Ce, kashi na 17. Ko da suka iso gida, bata jira ya buɗe mata ba, ta sauko da sauri ta shige ciki. Ɗakinta ta shiga ta fara rage kayan jikinta, ta shiga bathroom. Da ruwan zafi sosai ta yi wanka, don wani sanyi-sanyi take ji a cikin jikinta. Bayan ta gama, ta ɗaura ƙaramin towel blue color iya cinyarta ta fito. Ta mamance ƙofar ɗakinta a buɗe ta bar shi. Hair dryer ɗinta ta jona, sannan ta fara blow drying ɗin shi. Ƙarar dryer ɗin ne ya hana ta jin shigowarsa. Handbag ɗinta ta baro a motarsa, shi ne ya kawo mata. Shi ma har ya yi wanka ya shirya cikin kayan baccinsa, gajeren wando da rigarsa armless blue color. Ƙarasowa ya yi gaban dressing mirror inda take zaune. Hannunta ya kama ya karɓi dryer ɗin. Sai yanzu ta ɗago ta kalle sa. Murmushinsa mai sanyin nan ya yi, sannan ya ce, "Let me help." Babu musu ta sakar masa da yake ya iya, don shi ma yana yi wa kansa. Haka ya dinga bin gashin kanta a hankali yana drying ɗin shi har ya gama. Hair oil ɗinta mai ƙamshi ya ɗauka, sannan ya shafa mata. Har wani massage irin mai kashe jikin nan yake mata. Ba ƙaramin jin daɗin haka Nur ta yi ba. Wardrobe ɗinta ya nufa ya ciro kayan baccinta, gown blue color iya cinya. Miƙa mata ya yi, sannan ya fice daga ɗakin don ya lura kunyarsa take ji. Murmushi ne ya subuce wa Nur har sai da ta murmusa kafin ta ɗau rigar ta sanya. A gajiye take sosai, don haka ta bi lafiyar gado. Shi ma Aryan yana shiga ɗakinsa ya kwanta, don kamar Nur shi ma a gajiye yake. Nan da nan bacci ya yi awon gaba da shi. Washe gari da sassafe ta kammala ayyukanta. Kicin ta shiga ta fara preparing breakfast mai rai da motsi. Yau jinta take cikin nishaɗi. Ita dai ta san ba son Basamude take ba, amma kuma bata tsane shi ba. Kayan baccinta na jiya ne a jikinta. Sai dai wannan karon ta ɗaura zani a kai. Tana cikin stirring gizzard dodo ɗin da ke wuta ya shigo. Kayan exercise ne a jikinsa kamar kullum. A kunyace ta ce, "Ya Aryan, ina kwana?" Murmushi ya yi kafin ya ƙaraso gefen gas ɗin inda take tsaye. Ya ce, "Kin tashi lafiya?" Da fine, ta amsa masa. Shi ko har ya fara swallowing saliva ganin abincin da ke kan wuta. Kamshi duk ya mamaye ko ina a kicin ɗin. Tare suka shirya abinci akan dining kafin kowa ya tafi ɗakinsa ya yi wanka. Shiryawa ta yi cikin wani comfy bubu irin Ethiopian bubu ɗin nan mai mayafi. Ta sanya flat shoe na yawon gida, ta feshe jikinta da turare. Fitowa ta yi zuwa dining area. Plate ta ɗauka ta fara serving kanta, daidai nan shi ma ya sauko, fuskarsa ɗauke da ɗan guntun murmushi. Zama yana jiran ta yi serving ɗinsa. Plate ta ɗauka ta yi serving ɗinsa gizzard dodo wadda ya ji plantain da gizzard, sai chips a gefe. Sannan ta haɗa masa kakkauran tea. Yana ganin ta ɗauko wani plate ɗin za ta serving ɗin kanta. Ya riƙo hannun, sannan ya jawo ta dabas, sai ga Nur shame-shame akan cinyarsa. Kunya duk ya rufe ta. Ita fa kwakwalwarta is too small to take all this. Abubuwan da yake mata suna rikitar mata da lissafi, amma shi ko a jikinsa. Fork ya ɗauko ya ɗau chips guda huɗu ya kai bakinta. Girgiza masa kai ta yi alamar ya yi wa bakinta yawa. Bai damu ba, still ya sake kaiwa bakin nata. Babu yadda ta iya, haka ta buɗe ɗan ƙaramin bakinta. Ganin da gaskiya mata yawa, ya sa ta cire ƙwaya biyu sannan ya ci sauran. Haka ya ci gaba da feeding ɗinta har ta ƙoshi, shi ma ya ci ya ƙoshi. Tare suka clearing wurin, sannan ya taya ta wanke dishes ɗin. Ita kuma ta gyara kicin ɗin ya yi fes. Bayan sun gama, ba zato ba tsammani Nur ta ji Basamude ya yi sama da ita. Bai dire ta a ko'ina ba sai akan cinyarsa a falon. Ajiyar zuciya ta sauke ta kwantar da kanta akan ƙirjinsa. Tana shan daddaɗan ƙamshin turarensa wadda ya zame mata jiki. Shi ko shafa bayanta yake yi a hankali, sannan ya fara hura mata iska a kunne. Hakan ya sanya tsikar jikinta fara tashi. Ya kuma fara zagaye labban bakinta da yatsarsa manuniya. He want to have that feeling once again. Labbanta wani irin taushi ne da shi. Ɗago kanta yayi ya haɗe bakinsa da nata, ya fara tsotsa a hankali. Tun bata sake jikinta ba har ta yi laƙwas. A hankali ta buɗe bakinta, hakan ya ba shi damar zura harshensa cikin bakin nata. Sosai yake zuƙo saliva ɗin bakinta, kamar ya samu lollipop. Babu abin da ke tashi a falon sai ƙarar numfashinsu. Kaɗan kaɗan Nur ta fara tsintar kanta a wani duniya wadda bata taɓa zuwa ba. Daɗin yadda yake tsotsar bakin nata take ji. Hannunta ta zura cikin sumar kansa, ta fara yamutsawa tana sauƙe ajiyar zuciya, har gara Nur ma akan Aryan. Sosai yake kissing ɗinta kamar zai cinye bakin.
Hannunsa ya sa kan cinyarta ya fara mata tafiyar tsutsa. Wannan ya haifar mata da doguwar kasala. Ɗayan hannunsa da ke bayanta ya sa ya zuge zip ɗinta. A hankali ya shiga saukar da rigar har iya cikinta. A lokacin da idanunsa ya sauka akan boobs ɗinta, wadda suka cika bra har sun wani fifito ta sama, ba kaɗan ya ƙara rikicewa ba. A hankali ya shiga goga mata lallausan sajensa a fatar wuyanta. Bakinsa ya zura a kan fatar wuyan nata, ya fara tsotsa a hankali. Wani irin ajiyar zuciya take saukewa har da moaning kaɗan-kaɗan. Ya ci gaba da yawo da harshensa har kan ƙirjinta. Hannunsa kuma na shafa lafaffen cikinta, wadda ke manne da bayanta kamar bata cin abinci. Hannun da ya yi amfani da shi wurin buɗe zip ɗinta, da shi ya yi amfani wurin ɓalle hook ɗin bra ɗinta. Duk wannan abin da yake yi, Nur bata sani ba, don bata cikin hayyacinta. Bayan ya cire hook ɗin bra ɗinta, ya fara saukar da shi a hankali har ya zare shi duka. Ba ƙaramin rikicewa ya yi ba lokacin da ya yi arba da tsayayyun boobs ɗinta, wadda suke a cike babu alamar lankwasa, farare tas da su, bakinsu har wani jaja suka yi. Gyara mata zama ya yi akan cinyarsa, inda kafafunta suka yi rounding ƙugunsa kuma suna facing juna. Har wani lumshe idanunsa yake yi yana buɗe su kan na shanun nata. Bai taɓa kallon su closely ba sai yau. Hannunsa ya sa kan guda ya fara lailaya mata nipple ɗinta da shi. Wata ‘yar ƙara ta saki tare da ƙara banƙaro masa shi gaba. Labbansa ya sa yana zagaye ɗayan nipple ɗinta da shi, kafin a hankali ya buɗe bakinsa ya tura shi. Tare suka sauke ajiyar zuciya. Sakin nipple ɗinta yake yi a hankali yana lumshe idanunsa. Nur kam gaba ɗaya ta rasa ina za ta sa kanta ta ji daɗi. Sai ya mutsa masa gashin kansa take yi, har da ƙara danna kansa akan na shanun nata. Wasu abubuwa take ji suna mata yawo a ƙasanta. Duk sai ta ji pant ɗinta ya jiƙe kamar fitsari ta yi. Har hawaye yake yi tsabar daɗin da yake ji. Sosai suke sarrafa junansu cikin tsananin fitar hayyaci. Wani irin ƙololuwar daɗi ya ji wadda bai taɓa ji ba a rayuwarsa, ita ma kuma haka. Wani ƙara suka sake a tare, alamar sun gamsu. Tsam ya rungume kayansa a ƙirjinsa, suka kwanta a nan falo. Minti kaɗan bacci mai nauyi ya ɗauke su. Soyayyar Nana da Muhsin fa yayi nisa. Yanzu har Ummi ta sani, dan wasu lokutan a gaban Ummi yake kiran Nana. Ba ƙaramin daɗi iyayensu suka ji ba, dan wata alaƙa ce mai girma za a ƙulla in har soyayyarsu ta kai ga aure. Ummi kam daɗi ya haɗu mata guda biyu, dan yau ɗin nan ta kira Aryan akan motar Nur, amma mutumin naku ya ce a bar shi zai kai a barsa makaranta. Wannan na nufin cewa sun fahimci junansu ba laifi. Dama burinta kenan a koda yaushe. Sulubna da iyayenta suna karyawa ana ɗan taɓa hira. Wayarta ta fara ƙara alamar shigowar kira. Wani zufa ne ya keto mata a lokaci guda don ganin wadda ke kiranta. Wani abokin harkanta ne mai matuƙar naci, sunansa Sadiq Boy. Kallon kiran babanta yayi yana jiran ya ga ta ɗauka. Amma me, har kiran ya katse bata ɗauka ba. Zuru-zuru da ido Anti Aisha ta yi, tana addu'ar kar a ƙara kira. Bata gama tunani ba saƙo ya shigo wayar. Hannu Lubna ta sa za ta ɗau wayar. Dadinta ya yi saurin ɗagawa. Zaro ido dukka suka yi, gaba ɗayansu suka sha jinin jikinsu. Zufa duk ya rufe su, alamar rashin gaskiya ya bayyana a fuskarsu ƙuru-ƙuru. Saƙo Sadiq Boy ya turo mata kamar haka: "Baby, yaushe za mu haɗu ne? I have missed your sweet and tight pussy. Can't wait to fuck you." A zabure babanta ya miƙe, su ma miƙewa suka yi. Kafin ma wani ya yi magana a cikinsu, ya ɗauke Lubna da wani irin gigitattun maruka both right and left. Kamar zai yi hauka, ya ma rasa mai zai yi. Anti Aisha ce ta fara magana tana roƙonsa akan ya bawa Lubna dama ta yi bayani. Ita ma jin saukar wata mari a fuskarta ya sa ta tsuke bakinta ta yi tsit. Hannun Lubna ya ja zuwa ɗakinsa. Anti Aisha ce ta bi su, amma kafin ta iso har ya shige da ita ɗakinsa. Babu ƙaran da ke tashi sai na bugu. Duka sosai yake wa Lubna na fitan hayyaci. Sai da ya yi mata duka black and blue kafin ya ƙyale ta. Anti Aisha na tsaye a bakin ƙofa sai kuka take yi. Fitowa yayi yana huci, sannan ya nuna ta da yatsa manuni. Ya ce, "Kin ci amana ta, amma ki jira sakayya." Yana gama faɗin haka ya fice daga gidan ma baki ɗaya. Da gudu ta shiga ɗakin inda ta hango Lubna kwance a ƙasa, sai rusan kuka take yi. Ita ma Anti Aisha kuka take yi, ganin yadda aka sauya wa 'yar tata kamanni. Ɓangaren su Aryan da Nur kuwa, kiran sallah ne ya tayar da shi. Kyakkyawar fuskar ta ya fara arba da shi. Wani sassanyar murmushi ya yi, ya manna mata kiss a goshi, sannan ya miƙar da ita daga jikinsa. Sosai suka ɓata jikinsu, wadda hakan ya sa sai sun yi wanka kafin su yi sallah. Jin motsinsa ne ya farkar da ita. Tunda suka haɗa ido ta yi saurin mai da fuskarta cikin ƙirjinsa, kunya duk ya mamaye ta. "Are you shy?" Ya tambaye ta cikin sigar zolaya. Rufe fuskarta ta yi da tafukan hannunta tana murmushi.
Shi ma murmushin ya yi, sannan ya gyara mata rigarta ya miƙe, ya ɗauke ta cak zuwa ɗakinta. A bakin toilet ya dire ta, sannan cikin sexy voice ɗinsa ya ce, "Ki yi wanka kafin ki sallah, kin ji?" Gyaɗa kai ta yi ta shige toilet da sauri. Tsayawa yana kallon ƙofar toilet ɗin na wasu daƙiƙu kafin ya juya ya fice daga ɗakin. Har wani Allah Allah yake ya dawo gida saboda wani irin farin cikin da yake ciki. Yau ta jiyar da shi daɗin da bai taɓa ji ba a rayuwarsa. Kenan yau da men da men zai kasance in har foreplay na da wannan irin daɗin. Sallama yayi ya shige toilet, har ta gyara ko ina sai kamshi ke tashi ga sanyin AC. Motsinta ya ji a kicin, hakan ya sa ya nufi hanyar kicin ɗin. Har wani bouncing yake yi yana jin kansa on top. Sanye take cikin bum short da half singlet. Gashin kanta kuma ta packing nasa hairband. Tana stirring abinci a wuta. Duk juyin da take yi mazaunanta su ma juyin suke yi. A hankali ya tako har bayanta. Jin hannun mutum a ƙugunta ya sa ta juyowa da sauri. Ganin shi ne ya sa ta sunkuyar da kai ta ci gaba da abin da take yi. Kiss ya manna mata a kuncinta yana shakar kamshin da ke fita a jikinta. A hankali yake yawo da hannunsa a hips ɗinta yana sucking ɗin fatar wuyanta. Nan da nan Nur ta fara jin wani irin yanayi a tattare da ita. Kashe gas ɗin ya yi, ya ɗauke ta ya ɗaura kan island ɗin da ke tsakiyar kicin ɗin. Kallon kallo suka shiga yi har wani kashe mata ido yake yi. Sunkuyar da kai ta yi tana wasa da yatsanta. "Nur," ya kira sunanta in a sexy way, har wani yar ta ji tun daga kanta har yatsun kafarta. "You are beautiful. Everything about you is perfect. You are precious. You are and always be Aryan soulmate." Tun da ya fara magana kanta ke ƙasa, ko ɗagowa ba ta yi ba. Amma tabbas maganarsa ta yi tasiri matuƙa a zuciyarta. Kalamai masu kwantar da hankali da kuma sa mutum jin sanyi a zuciyarsa yake ambatowa. Bayan ya gama maganar ya yi shiru yana kallonta. Ita ko jin shiru ne ya sa ta ɗan ɗagowa tare da satar kallonsa. Aiko karab idanunta suka faɗa cikin sexy eyes ɗinsa. Da sauri ta sauke idanunta. Killer smile ɗinsa ya yi. A zuciyarsa ya ce, "Za ki shigo hannu ne, yarinya." Haɓar ta ya ɗago yana ƙarewa kyakkyawar fuskar ta kallo. Musamman small cute lips ɗinta. Suna bala'in masa kyau. Unexpectedly, ta ji saukar lips ɗinta akan nasa. Sai da ya ɗan tsotsa kaɗan, sannan ya sake ta ya fice a kicin ɗin. Kuma tun ta har wani pink ya yi saboda blushing. Shaf shaf ta ƙarasa girkin ta shirya kan dining, sannan ta fice. Zuwa yanzu jikin Na'ima da sauƙi, har ya Sharif ya koma aikinsa, sai dai ba wani jimawa yake yi ba a wurin aikin. Sosai suke soyewarsu, kuma suke renon ɗan matashin cikinsu gwanin burgewa. Tun da yau weekend ne, a gidan Anti Jamila ta wuni, sosai take samun kulawa. Motsi kaɗan za su tambaye ta menene. Su Hanan har rige-rige suke yi akan wa zai kawo mata wani abun. Anti Jamila ma bata barta a baya ba, sai wani fresh Na'ima ta ƙara. Dama can kuma akwai haske, sai yanzu ta ƙara wani sheƙi ta yi mulmul. Shi ko ya Sharif ba kunya sai wani shigewa matarsa yake yi. A gaban ƙannensa ma sai ya kissing ɗinta ba tare da ya ji wani abu ba. Sai dai ma ƙannen nasa su tashi a wuri. Da yamma bayan sallar isha suka koma gidansu. Daddyn Lubna ya ɗauki mataki a kanta, inda ya confiscating ATM cards ɗinta, motocinta, hatta makaranta ya hana ta zuwa, tunda ya samu labarin cewa ba zuwa ma take yi ba. Sannan kuma ya hana ta fita daga gidan. Hatta masu gadi sai da ya ja musu kunne akan kar su barta ta fito, ko da bakin gate ne. Anti Aisha kuma ya daina cin abincinta, baya amsa gaisuwarta, ya hana ta shigowa ɗakinsa, kuma ita ma ya confiscating duk wani property ɗinta wadda shi ya mallaka mata. Sannan ya ƙara jan kunnenta akan ko da by mistake ta bawa Lubna wayarta, to a bakin aurenta, wannan ba ƙaramin ci musu tuwo a ƙwarya ba. Lubna duk ta fice a hayyacinta, ga ta da ƙarfin sha'awa, shi yasa ma bata kwana 2 ba tare da ta ji namiji a cikinta ba. Yanzu kuma da wannan hukuncin mahaifin nata, sai kawai ta koma yin masturbating kanta. Ba ƙaramin damunta rashin amsar gaisuwarta daga wurin mahaifinta yake yi ba, domin bai ma bata chance ɗin magana da shi ba, balle ta roƙe shi ko zai bata chance ɗin fita daga gidan. Ba ƙaramin buƙatar namiji take yi ba a yanzu, duk da dukan da ta sha, hakan ba shi yasa ta daddara ba. Ba su ƙara shiga tashin hankali ba, sai da mahaifin nata ya sanar da su kan cewa zai relocating zuwa Abuja, kuma za su tashi a wannan gidan da suke a yanzu. Za su koma sabon gidansa tare da amaryarsa da yaranta. Duk da tsoronsa da Anti Aisha take yi, hakan bai hana ta zazzaga ruwan bala'i ba, akan me yasa zai haɗa ta gida ɗaya da kishiya, tunda shi ma ya buɗe mata wuta haka ta yi shiru, amma ba don ta haƙura ba. Wuraren ƙarfe 9 ya dawo daga masallaci, direct ɗakinsa ya wuce ya yi wanka ya shirya, sai tashin ƙamshi yake. Fitowa ya yi daga ɗakinsa ya nufi nata, ba tare da tunanin komai ba ya buɗe ƙofar ɗakin ya shige.
Suman tsaye yana kallon abun al'ajabi. Tsaye take a bakin wardrobe ɗinta, ta zame towel ɗinta zuwa ƙasa, tana shirin sa kayan baccinta. Bata ji lokacin da ya shigo ba, don kira'an wayar na yi. Wando ta sa, tana shirin sanya rigar, ta ji an yi sama da ita. Har za ta yi ihu ta ji ya ce, "Hey, shh, it is me." Hannayenta ta sa ta kare ƙirjinta don ta lura shi yake kallo. Bai sauke ta a ko'ina ba sai kan makekin gadonsa. Tsoro ne ya ziyarce ta don yadda ta ga launin idanunsa ya canza lokaci guda. A hankali ya hauro kan gadon ya shammace ta da faffaɗan chest ɗinsa. Kallonta yake yi cikin matsiyaciyar sha'awarta da ke fusgarsa. Har yanzu hannayenta na kan boobs ɗinta. Hannunsa ya sa ya zare hannunta. A hankali yake goga mata lallausar sajensa a gefen fuskarta. Iska yake hura mata a kunnenta. Sannan ya fara mata tafiyar tsutsa a fatar cikinta. Wani irin abu take ji yana mata yawo tun daga tsakiyar kanta har ƙasan ƙafafunta. Pecs ya shiga manna mata ta ko'ina a fuskarta har ya iso kan labbanta. Lower lips ɗinta ya kama yana kissing a hankali, ya sake tare da fidda numfashi wadda ya kama da groaning. Sannan ya ƙara kamo labban ya fara kissing ɗinta slowly har da lumshe idanunsa. Wani iska ke kaɗowa daga waje, da alama hadari ya haɗu. Hannu ya sa ya kashe wutan ɗakin ya kunna dim light. Hawaye har ya fara taruwa a idanunta don bata san me zai mata ba, amma tabbas na yau daban ne. Ko daga ganin yadda ya fara zaucewa har ma ya fi na jiya. Miƙewa ya cire kayan baccinsa, sai ya rage daga shi sai gajeren wando. Ɗagowa ya da ita ya zaunar da ita kan cinyarsa, ya zagayo da kafafunta ta bayansa. Chest ɗinsa yana gogan ƙirjinta. Kissing ɗinta yake yi har da na fitan hayyaci, har wani cizon lips ɗinta yake yi. Hannunsa ya sa ya fara yawo da shi kan ƙirjinta. A tare suke sauƙi ajiyar zuciya. Ya gama kashewa Nur duk wani gaɓoɓi na jikinta da salonsa mai rikitarwa. Zare bakinsa ya yi daga nata, ya fara kissing wuyanta har zuwa ƙirjinta, har ya sauko kan boobs ɗinta. Hannunsa ɗaya na murzawa, ɗayan kuma ya tsoma a bakinsa. Wani irin nishin daɗi ta yi har da ƙara bankaro masa ƙirjin gaba. Sosai yake bata wani irin professional sucking. Hannayenta ta tura cikin gashin kansa tana wasa da shi, har da ƙara danno kan nasa a ƙirjinta. Shi ko sai aika mata saƙonni yake yi ba ƙaƙƙautawa. Kwantar da ita ya flat a kan gado, ya bi ta ya danne da faffaɗan ƙirjinsa, wadda inda a hayyacinta take, ihu za ta yi masa don nauyi ne da shi ba kaɗan ba. Yawo ya fara yi da hannunsa kan cikinta har ƙasan mararta. Wani irin daɗi yake ji har tsakiyar kansa. Ga mararsa da ya yi tauri kamar an sa dutse. Ga aliyarsa ba a cewa komai. All he wants right now is to do it. A hankali ya fara zame wandon da ke jikinta har ya yi nasarar cire shi duka. Hannunta ya kama ya sa cikin wandonsa. Da sauri ta buɗe ido, ai a lokacin ta dawo hayyacinta, don ba ƙaramin razana ta yi ba. Ta ji abu kamar wani dutse har wani huci yake yi. Hawaye ta fara yi tana girgiza masa kai. Shi kam ko a jikinsa don bai ma san me take yi ba. At this point, he is deep and blind. Yanzu zafi-zafi yake mata ba kamar ɗazu ba. Cikin fitar hayyaci ya cire wandon jikinsa. Aiko sai ga aliyarsa tana harbin iska kamar ta ci babu. Santala santalan cinyoyinta ya ware, sannan ya fara karanta addu'ar saduwa da iyali. A daidai lokacin aka kece da wani ruwa mai ƙarfi kamar da bakin ƙwarya. Nur jin abun da ya ambata ya sa ta yin zillo, za ta sauka daga kan gadon. Cikin azama ya kamo ta ya danne, sannan ya sakar mata nauyinsa baki ɗaya. Kuka mai sauti ta fara yi tana roƙonsa. Babu imani babu tausayi ya yi mata shigar ƙarfi. Cak ta ji kamar numfashinta ya tsaya na wasu 'yan daƙiƙa. Kafin ta ɓare bakinta da duk ƙarfin da Allah ya bata, ta saki ihu da ƙaraji. Duka ta shiga kai masa tana yakushinsa da dukkan hannayenta. Ummi, Amina, Habibti, wayyo Allah, ku zo ku cece ni, Muhammadu zai kashe ni. Na shiga uku, wayyo dada, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na mutu, na lalace, zan mutu, zan mutu. Ya yage ni, ya ɓarke ni, ya min fyaɗe, ya gama da ni. Haka ta ci gaba da kiran sunayen mutane har da mama sai da ta kira. Shi ma Aryan har da kukansa. Sambatu kawai yake yi, bai ma san me yake faɗa ba. Da yaren Hausa, da na Turanci, da Larabci, daga ƙarshe har da Faransanci sai da ya yi. Babu irin abun da bai mallaka mata ba na duniyar nan, hatta duniyar ma ya mallaka mata. Zuwa yanzu ko da ɗaga yatsarta ne ba ta iyawa, amma Aryan babu ko alamar ragawa a tattare da shi. Inda halal ne mutum ya kalla, da sai a ce ma har da mugunta ya haɗa. Sai ƙarfe 1:15 ya samu gamsuwarsa, bayan ya yi kusan round uku. Rungume ta yi tsam a ƙirjinsa yana mai da numfashi. Kissing ɗinta ya yi yana saka mata albarka.
Sai da ya huta sosai kafin ya miƙe, still jikinsa ba ƙwari, ya nufi toilet. Ruwan zafi ya haɗa cikin jacuzzi, sannan ya yi wanka haɗi da na tsarki. Bayan ya gama, ya fito da towel ɗaure a ƙugunsa. Hasken ɗakin ya kunna, ya kai dubarsa gare ta. Ido ya zaro waje cike da faɗuwar gaban abin da ya aikata. Dumu da mu take kwance cikin jini. Babu wadda zai kalle ta ya ce tana raye. Da sauri ya ƙara kan gadon, ya tallafo ta zuwa jikinsa, yana jijjiga ta tare da kiran sunanta. Tun yana yi a hankali har ya koma kiranta da ƙarfi, amma ko motsi bata yi ba. Hankalinsa a tashe ya miƙe tare da ɗaukar ta zuwa toilet. Ya ma rasa mai zai yi, sai kawai idea ɗin haɗa ruwan zafi ya zo masa. Ruwa mai zafi amma ba sosai ba, dan shi ba mutum ne mai son zafi ba. Ya haɗa mata, sannan ya cicciɓo ta ya sa a cikin ruwan. Yana tunanin za ta farka in ta ji ta a ruwan zafi, amma ga mamakinsa ko motsi ba ta yi ba. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.